Abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi ranar gobe kiyama. Wato law making, yin dokoki don inganta rayuwar mutanen ƙasa. Sai kuma oversight, wato bibiyar yadda ake tafi da mu'amalar gwamnati wajen ɓadda kuɗi da wajen tasarrafi dai na ayyukan tafiyar da ƙasa, bibiya abu a gani, a tabbatar ya yi daidai da dokokin ƙasa ko bai daidai da dokokin ƙasa ba. Na uku shine representation, wato wakilci, ya wakilci wannan yanki nasa, ko dai majalisar dattawa ce ko kuma majalisar wakilai, nan wajen ya je don kare buƙatar su a wannan zauren majalisa, a tabbatar ko ya tabbatar ba a cutar da su ba. To wannan abu mafi rinjaye dai wanda ake magana a kai, wanda ya shafi ayyukan da ake gani karara a mazaɓu 'yan majalisa suna yi, shine abin da ka fi mai da hankali a kai kake so ka ji yadda wannan abu. To wannan ya faɗo a cikin wani tsari ne da 'yan majalisa suka yi, wato wanda ake ce ma constituency project. Wato ayyuka da ake yi don raya mazaɓu da 'yan majalisun suka fito daga cikinsu. Ya kasu kusan kashi biyu ko kashi uku a ɓangaren constituency project ɗin, da kuma na kasafin kuɗi na ƙasa, shi ma wannan yana da zaman kansa a ciki. A dukkaninsu 'yan majalisu suna samun dama su janyo wannan aikin zuwa gida. Akwai tsari na farko, shine dukkanin 'yan majalisa suna raba wani kaso na kuɗi, ko ana raba musu wani kaso na kuɗin aiki, a ce ku kawo aiki na kaza, ta yanda mazaɓar kowa zai ɗauki wannan aikin. Misali, akwai wani kaso da ake ce ma zonal intervention, wato gudunmawa da aka ɗauko ne daga cikin budget, sai aka sa mata zonal intervention, cewa duk yankunan nan guda shida za a raba wa 'yan majalisa da sanatoci. Misali zan baka, kamar a jihar Kano, mu muna cikin shugabancin da muka je muka tattauna da shugaban kasa har muka samu wannan abin da yanzu nan mu ne muka fara shi ake yi yanzu. Ana ba da kamar a ce majalisa za ta sa aiki na naira biliyan 100, da haka aka fara. In ta sa na biliyan 100 ɗin nan, duk zone za a raba wa 'yan majalisa da sanatoci ayyuka na naira biliyan 10. Ka gane, kamar zone ɗin North West da ke da majalis da ke da jihohi bakwai, to wannan biliyan 10 za su raba gida bakwai. Kana fahimta ta?
Na'am.
To haka shugabannin majalisa su ma da nasu, na dattawa haka su ma na wakilai da nasu, shugabannin kenan. To wannan kuɗaɗe ana raba shi ne daidai jiha. Kano saboda suna da yawa ba sa iya samun wannan kasan da yawa kamar yadda Jigawa ko kuma Gombe da suke da wakilai kalilan. To kowane ɗan majalisa ana raba wannan kuɗin da kawo gwargwadon aikin da kuɗinsa ya tasan mu haka don ci gaban constituency ɗinsa, kuma ya ga ya saukewa constituency ɗinsa wani nauyi. To kaga irin wannan shine ake ce ma constituency project ɗin. Akwai maganar MDG kuma, nan ma ana ɗan rabawa, ɗan borehole ne ko ɗan gyaran makaranta ne ko block ɗin makaranta, shi ma dai za a rarraba a cikin wannan. To magana ta gaskiya, yadda ake samu kaga na wani ya fi na wani ya danganta da inda wani yake aiki. Misali, kaga ni sanda na yi a majalisa, na sa'a na zama shugaba a cikin majalisar har sau biyu. To wannan shugabanci da na yi ya bani dama ta ɗan abin da nake samu ya ɗara na sauran 'yan majalisa. Nakan raba shi uku: kashi ɗaya na yi a constituency ɗina, kashi ɗaya in ƙara wa wasu 'yan majalisun, kashi ɗaya kuma in sa shi a manyan ayyuka a hukumomi na gwamnatin tarayya. Misali, za ka ga kafin na bar majalisa na yi aikin ruwa, tuka-tuka da famfo sola kamar guda 300 a ƙananan hukumomin Sumaila da Takai, 300 ma da wani abu, wanda duk sunansu yana nan. Mun gina wasu asibitoci, kuma muna amfani da damar mu wajen yi wa su hukumomin magana idan mun ga wani abu ya taso. Misali, a babban asibiti na Kacako da na garin Gala, letterhead ɗina, takardar ofis ɗina, na aikawa minista, na yi wa kuma shi DG na primary health care magana cewa a karasa waɗannan asibitocin da aka fara, kuma alhamdulillahi aka karasa su. To da.
Wanda muke iya samu, wato kaga wannan dama ce ta ina shugabanci. To dama ta uku kuma shine kwamitin da ka kasance a ciki. Idan mutum yana kaman kwamitin lafiya, zai iya samun dama na ayyukan ma'aikatan lafiya ya je ya aiwatar da su. Idan mutum yana ma'aikatar misali wutar lantarki, za ka ga yana da dama ne ya yi abubuwa na ayyukan wutar lantarki din. Ko kuma idan mutum yana kwamiti na agriculture, za ka ga ya samu dama ta wasu ayyuka wanda suka shafi wannan ayyuka din. Don haka kwamitin da ka kasance yana da tasiri a wajen ayyukan da kake yi. To wayannan abubuwa su ne suka shigo wanda ake ce ma constituency project, wanda ayyukan ake samun ƙarin su. Ba wai dan majalisa za a bai kuɗin ba, amma dai aiki ne wanda za ka kawo iyaka aikin da kake so, in kuɗinka ya kai sai a je a yi ma. Har muka bar majalisa mu a haka tsarin yake.
Na'am, to amma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, kaga kamar mun ga yadda kamar shugabannin majalisa, kamar yadda ka faɗa, sukan samu wani kaso mai romo fiye da wasu wakilan, ko kuma a ce mutum yana wani kwamiti. Kamar menene bambancin ku da sauran 'yan majalisu, misali ku da kuke principal officers ko kuma shugabannin majalisa a wancan lokaci din?
A ai wanda yake principal officer yana da dama. Ka gane? Zaɓe ne a cikin majalisa fa mai zaman kansa, wanda kamar na mutum 10 su ne jagorori. To bayan an zaɓe ka a gida, zaka je ka tsaya gaban al'umma su sake zaɓar ka, kamar yadda speaker yake. Ku ne shugabanni a wannan gida da za ku tafi da tasarrafin wannan gidan. To na ci sa'a na tsaya wannan zaɓen har sau biyu a gaban 'yan majalisa, kuma sun zaɓe ni na zama ɗaya daga cikin waɗannan mutane 10. Ka jiyo inda damar take.
Amma kuma kamar wasu suna ganin rashin kazar-kazar ta fuskar mu'amala tsakanin wakili da sauran 'yan abokan aikinsa wakilai, shi ma kamar yakan taimaka wajen
Haka ne, haka ne, kana ji ko? Haka ne. Ai dole akwai lobby. Yanzu bari mu baka misalin dan majalisa guda ɗaya. In kana magana kazar-kazar din, Galandi. Shitu Galandi, wanda ya zo daga Gwaram. A nakan tsokane shi tun lokacin da ya zo shi zuwan farko, domin yana da ƙoƙari da kazar-kazar da kaiwa da kawowa. Ka fahimta? Wannan ya taimaka masa matuƙa ƙwarai da gaske wajen samowa ayyuka. Sai ka gan shi ma kamar tsohon ɗan majalisa a wancan lokacin da muke ɗin. Haka san da ya dawo kaso na biyu. Yana da tasiri kuma mutuncinka a cikin majalisar. Ai za ka tafi ka je ka roƙa ko kuma a wajen majalisar. Musamman yanzu da 'yan majalisar suna da gwamnati, gwamnatinsu, jam'iyyarsu ita ce take mulki. Wanda ka gani kamar mu kalubalen da muka haɗu da shi a wancan lokacin shine kowa ya san gwamnatin Obasanjo rikici ake yi da ita, iyaka rigima wajen aiwatar da kasafin kuɗin da kuma ayyuka a ma arewacin Najeriya dukkaninsu. Wannan mun koka matuƙa ƙwarai da gaske. Akwai lokacin da ba a aiwatar da kasafin kuɗi kashi 25% ba, amma wannan lokacin na Buhari ana aiwatarwa da kasafin kuɗi har kashi 100%, wanda kaga kenan 'yan majalisar sun fi samun dama wajen aiwatar da ayyukan, kuma sun ci sa'a suna yin aiki kafaɗa da kafaɗa da shi Buhari da gwamnatinsa. Saɓani da lokacinmu wanda muna rigima ƙwarai da gaske da ita gwamnatin tarayyar, domin mun yarda cewa wancan alhaki da aka ɗora mana na wakilci, to gwamnati tana cutar da yankin da muka fito daga ciki. Mun ki mai shiru, su kuma an takaita mu a wajen samun alfarmomi. Dan zan tabbatar maka da cewa ƙarshen majalisa ta ta huɗu, wallahi Malam Bulyaminu, ina zaton ban je ofis ɗin wani minista sau biyu ba. Babu. Abin da na tare kawai meye nake da shi haƙƙina a majalisa, komai kankantarsa shi kenan. Domin sun yadda cewa mu rigima muke yi da su, kuma mun yadda cewa idan aka tafi a tsarin da suke tafiya, to ƙasar nan za ta zo ta rikice. Saboda haka mun tsaya tsayin daka wajen ya za a iya gyara barnar da suke aiwatarwa. Mun ta sukan su, mun ta kiransu majalisa, muna tutsiye su, muna tona asirin almundahana da ba daidai ɗin da suke yi ba. Misali, hukumar ɗaukar jiragen sama ta taɓa ɗaukar aiki Ga baki ɗaya a waɗanda ta ɗauki aiki ɗin, mu jihohinmu na Kano, Sokoto, Jigawa da dai inda suke za su iya kama gidan rediyon Kaduna, ga baki ɗaya kashi 7 cikin kashi 10 duk kudu aka tura. Na gabatar da kuduri na ja hankali, na nuna rashin amincewa da yadda na wannan ɗaukar aikin, dole sai da aka rusa wannan ɗaukar aikin. Na biyu da zan iya tuna maka shine hukumar shige da fice, immigration, ta taɓa ɗaukar aiki, aka kira matar ta zo ta ba da bahasi na ɗaukar aikin nan da ta yi. Jihohi 10 ta yanke, ta ƙi ɗaukar ko mutum ɗaya a wannan jihar, kamar jiha kamar gaba ɗaya jihohinmu guda bakwai babu, babu kuma a Borno, Yobe, Bauchi, duk gaba ɗaya nan ma babu wanda aka ɗauka a wannan wurin. An tambayi dalili, ta ce za a ɗauki 'yan Boko Haram. Muka ce mata, to ai waɗanda ta ɗiba 'yan jihar Delta da Anambra, nan ma za a ɗaya iya ɗibar bandit. To dai ƙoƙarin da rigimar da muke ta yi, ya ma za a kwaci ƙasar a wannan lokacin. To amma a wannan lokacin, tun da jam'iyyar su ɗaya kuma shugaban ƙasar ɗan arewa ne, su 'yan majalisar sun samu dama sama da yadda muka samu irin wannan damarmakin.
To amma No, nace amma duk wannan magana da kake a Honorable Kawu Sumaila, kaga kamar duk da tona maina da ake gani tsakanin ɓangaren zartarwa da ita majalisa din, akwai wakilan da ake ganin ba ma sa iya taɓuka komai ta fuskar yaƙowa ko kuma kawo mutanen su irin wannan ayyukan mazaɓu, wato constituency project.
duk wannan
Kamar ana yin wani abu da shi ne bayan abin da aka abu nan domin sa?
Yana shiga. Misali, zan baka misali. A wannan tenuwa ta Buhari ta farko da ta biyu, akwai ɗan majalisa na tarayya wanda yanzu na haka shugaban kwamitin ayyuka ne a majalisar tarayya. In ka je constituency ɗinsa, kaga hanyoyi da ayyuka da ya samar a jihar Kano, wanda shi ya kirkira, shi ya samar, abin zai baka matuƙar mamaki da sha'awa da abubuwa na ci gaba da ya yi a yankin da ya fito. Amma an taɓa samun kuma irin wannan kujerar wani a sanata, shi ma shugaban kwamiti ne na ayyuka a ita dai majalisar dattawa, wanda kaga ita ce babba. Amma a yankinsa ba a iya samun hanya wacce ta kai kilomita 10 wadda ya yi ta ba. To kaga wannan damar baki guda biyu za su iya fassara ma cewa wasu mutanen suna da alkhairi, wasu kuma son kansu ne kawai. Su ma'aikatan sai su rena su saboda karɓe-karɓe da suke yi da kuma komai biyan bukatarsu suka fi damuwa da ita, ba buƙatar al'umma ba. Wannan abu ne wanda gaskiya ana samun haka. Shi yasa na baka wannan misali guda biyu. Kuma in za ka iya fahimta ta a fili shine mutum ya je shi wannan mazaɓa ta ɗan majalisar tarayya wanda ya yi shugaban kwamitin ayyuka a wancan lokacin, a wannan lokacin kafin shekara 4, ya kuma je mazaɓa ta ɗan majalisar dattijai wanda shi ma ya yi shugaban kwamitin ayyuka, kaga in zai iya kawowa hanya da ya gama ko wani babban gini na ku zo ku gani na a cikin wannan tenuwa tasa. To kaga dole ka ce wancan da gaske yake yi, shiri yake yi don mutanensa su amfana. Wannan kwayi yake yi misali shi don kansa kawai da cikinsa ko 'ya'yansa.
Nam, kamar bayananka sun nuna cewar dole dai bayan siyasa da ake yi a waje wadda mutanen ka za su kawo ka majalisa, akwai kuma siyasa ta cikin gida, ita majalisar kenan. Ya tasirin ita wannan siyasa din yake ta cikin zauren majalisa?
Tana da matuƙar amfani. Nan ma zan iya baka misali. Misali, idan kana da ɗan majalisa wanda yana da mutunci, ana ganin sa da mutunci, yana da mu'amala kyakkyawa da mutane, wannan zai taimake shi wajen samun matsayi a cikin majalisar da kuma samun alfarmomi a wajen 'yan uwansa 'yan majalisa da suke shugabantar kwamitoci. Kuma ko da shugabancin majalisa zai girmama shi wajen bashi matsayi babba. Nan ma zan baka misali. Kamar daga Kano muna da sanatoci guda uku.
Uku, na'am.
In ka kula yanzu kamar Kano ta Arewa, ɗaya sanatan Zuwa na biyu yake. Yanzu yana kwamitin da ya fi kowanne girma a cikin majalisa ɗin. Wannan kwamiti nasa ya taimaka ko kuma yana yin abubuwa da yawa wanda za ka je ka gani na biliyoyin nerori. To amma mu kuma muna da sanata wanda shi ya daɗe a ciki ga shekaru. To amma saboda alaƙarsa da sauran shugabannin majalisar da 'yan majalisa ɗin da kuma shugabannin hukumomin, ka gane, reni ya shiga, babu girmama juna, bai iya janyowa wani abu na alkhairi ko kuma ba su bashi wani matsayi wanda shi ya kai wancan ɗin ba. To kaga duk irin wannan ita ma mu'amala ɗin da siyasa cikin gidan tana da tasiri matuƙa ƙwarai da gaske a cikin majalisa.
Na'am, kamar honorable, wannan siyasar cikin gida ɗin, wasu za su kalle ta ta fuskoki da dama, fuskoki na mai yiwuwa ka ce yin abin da ya wuce makaɗi da rawa. Misali, mutum ya yi miƙar da ta wuce tsayin mayafinsa, wasu kuma sai a bar su.
Kamar yaya, kamar yaya?
Yawwa, misali ƙin bin ƙa'ida saboda mu'amala ɗin misali.
A'a. To ina kallon ya kamata ka fahimci abin da kake tambaya a kai.
Na'am.
In kana so kai tambaya, tun da so yin tambayar nan kake dan mutane su amfana, sai ka ba su misali gwari-gwari yadda mutanen za su fahimta, ni kuma in amsa musu.
Na'am. Wai abin da nake nufi, misali ga ƙa'ida ko ta majalisa, kai shugaban kwamiti kaza ne ko kuma principal officer ne, kana da dama ko kuma mu'amala ka ta sa ka samu wani abu misali. Ka gane point ɗin? Ka gane abin da nake so na ce? Yawwa. To amma kuma a gefe guda ga wasu kuma misali an bar su a baya saboda misali ko za ka yi jan ido a baka ma aikin wani.
To wannan zalunci ne, shi ne zai zubar maka da mutunci, ya zama na ba a ganin girman ka. Kaga na gaya maka ai a nawa sai na kasa shi kashi uku. Zan ba da kashi ɗaya a mazaɓata, Sumaila da Takai kenan. Kashi ɗaya laja mazaɓata kaman Kano kenan gaba ɗaya. Zan yi ƙoƙarin sama mata wani abu ita ma a cikin kaso na. Dan ɗaya kason kuma zan raba ma sauran 'yan majalisa saboda su ma su ɗan ƙara a nasu. Misali zan gaya maka. Kaga Aminu Kano Teaching Hospital. Asibitin koyarwa na Aminu Kano da ke cikin Kano. Ba ƙarƙashi na yake ba. Haka kaga kamar Bayero University Kano. Ta kaga ba a ƙarƙashi na take ba ita ma. In ka zo ka FCE Kano, duk ba a ƙarƙashi na take ba. To amma na yi ƙoƙari Aminu Kano Teaching Hospital tun daga 2008 da 9 da 10, ka gane ko, da 11, na yi musu ayyuka ya fi na naira biliyan 1 da miliyan 500. Misali, gurin da ya fi kowanne ƙalubale a ciki shine inda ake yin dialysis na masu cutar koda ɗin nan. Lokacin da muka je na ga yadda al'amarin yake, mun yanke cewa za mu haɗa kuɗinmu, amma daga baya ba mu samu fahimta a tsakaninmu ba, mu 'yan majalisa ɗin. Amma ni da ke ni ne jagora a ciki, dole sai da na yi tsarin da muka sayo kayan dialysis guda 14.
Injina kenan?
Wanda shine injinan, wanda shine babban purchase da aka yi a wannan ɓangaren. Ba ƙaramin sauƙi ya kawo ba, har zuwa yanzu ana aiki da irin wa'annan mashinan. Da kuwa ba su da yawa, wanda suke ciki din masu lalace. Na siyo musu guda 14. Muka yi musu gine-gine. Kai sai na shi musu babban ginin da ke Aminu Kano Teaching Hospital, mu ne muka yi shi. Ina ɗan majalisa. Haka idan ka tafi Bayero University, abubuwa da yawa wanda muka assasa a Bayero University ɗin. Ginin da ya fi kowanne inganci da girma a Senate building ɗinsu. Ina majalisa ni ne na fara sawa wasu daga cikin kuɗin constituency ɗin nawa don a samu a samar da shi. Yanzu duk Najeriya ba gini irin wannan. Duk da ban samu damar karasa shi ba, su suka nemo kuɗi suka karasa aikin su. Amma kullum suka zo yin wani abu da ya shafi wannan ginin, sai sun girmama sunana, sai sun gode akan abin da muka yi musu. Kuma ni ma na amfana da su domin sun ba ni ma'aikata sama da guda 15 zuwa 20 duk na kai su nan Bayero University din. Haka idan ka zo ka Aminu Kano Teaching Hospital din, shi ma sun bani ma'aikata na kai. Haka FCE Kano, na je na yi musu gurin kwamfuta, haɗa-haɗanta da komai da komai, kusan guda 400 kwamfuta da wani abu. Haka a Bayero University din. Haka Biotechnology Center ɗinsu a cikin old site, Duk daga cikin kuɗin constituency project ɗina aka samu aka yi waɗannan ayyukan, duk don samar da ci gaba. Kaga kenan duk dai dan mu'amala ta kyautatu a tsakanin al'umma ne.
Na'am. Kaga kamar ana ganin ko a zaman majalisa idan ana zama, wasu ba za ka taɓa jin su suna magana ba, balle ma kai maganar ko wani abu ya faru su ɗan yi lobbying su samu wasu abubuwa wa mutanensu. Ita wannan siyasar ya take? Misali ta tashi a majalisa a yi magana yana da alaka da misali yadda za ka iya samo mutanenka wasu abubuwa?
Wannan gaskiya bai ce samun alaka da wai samun wasu abubuwa ba. Wannan dai sauke nauyi ne, wannan shi ya fi muhimmanci akan samo waɗannan abubuwan. Duk wannan maganganun da nake gaya maka na ayyuka na constituency project da sauransu, ai lalacewa ce ta janyo dole majalisa ta fito da wani tsari wanda za a ringa yin irin wannan aikin. Aikin dan majalisa shine ya je ya yi doka, ya yi bibiya, ya yi wakilci in ya ga za a cutar da mutanensa. Ka gane ai? Amma samar da irin wayannan abubuwa duk bai zama a cikin farilla ba, sunna ne a cikin aikin majalisa din, saboda ɓangaren zartarwa kaman sun kasa samar da abin da zai wadaci mutane. Misali, ni lokacin da na shigo majalisa na ƙididdige a Sumaila da Takai, sai na ga kamar aiki in dai banda hanyar da ta yi Maiduguri Road ɗin nan, aiki guda ɗaya ne babba wanda ko guda biyu haka a Takai ɗan babba wanda za ka iya cewa shi ne mutanen suka mori gwamnatin tarayya. A Sumaila ma da na duba sai na ga kamar guda ɗaya ne. A shi wanda na gada ya fara aikin wuta a wata mazaɓa a Takai, ya fara yi a wata mazaɓa a Sumaila. To da na shigo bai karasa su ba, da na shigo na zo na karasa su gaba ɗaya. Duk suna ji. Da kuma wannan asibiti na Katako, kafin mu shiga aka fara shi, daga baya muka zo muka karasa shi. Amma cikin yardar Ubangiji gashi ina gaya maka, kafin na tafi na yi borehole ma, ina gaya ma na yi borehole aƙalla a Sumaila da Takai sama da guda 350. Ga kuma asibitoci nan wanda dai aka zuba musu magununuwa da block na makarantu. Duk da fa ƙalubale, mu muna cikin jam'iyyar adawa ne, muna adawa da gwamnatin tarayya, ba irin yanzu da ake haɗe da gwamnatin tarayya a cikin jam'iyyar gwamnati kuma tana aiwatar da abin da ke cikin kasafin kuɗin ba.
Na'am, mai maganar alaƙa tsakanin 'yan majalisa ta fuskar da ya jibanci wannan constituency project ɗin da kamar shugabannin ma'aikatu da hukumomin gwamnati, magana muke ta ministoci ko manyan sakatarori haka misali, wannan yana taimakawa wajen samarwa mutane mafita ta fuskar
Kwarai da gaske, in kana da alaka da su zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Shine ai nake gaya maka. Yanzu kaga da ke mafiya yawan 'yan majalisar da suka fito daga wannan yankin namu, jam'iyyar su ɗaya da su ministocin da manyan sakatarorin. Wannan ya taimaka musu sosai wajen samun ayyukan. Saɓani da da ministocin mu da muke da su ba jam'iyyar mu ɗaya ba. Manyan sakatarorin ba jam'iyyar mu ɗaya ba. Suna buɗe rediyo, suna karanta jarida, suna ganin talabijin, kullum mu ne muke sukan su. In a wajen kwamiti ne, kullum mu ne muke ƙoƙarin kitse su. Saboda haka ba za ka samu alfarma daga wajen waɗannan mutane ba. Amma yanzu da ke duk abin da suka yi, 'yan majalisa za su yabe su, suna tare, gwamnatin su ɗaya, jam'iyyar su ɗaya, kaga dole za su samu alfarmomi sama da wanda ba shi da alaka da su.
Na'am, kamar irin wannan alaka ɗin, honorable, alaka ta waje misali yadda kai gwagwarmaya ko goge da mu'amala da mutane tana da tasiri wajen irin wannan abubuwa ɗin?
Kwarai da gaske, kwarai da gaske. Ai misali, za ka ga ba ko baka ai da wanda ma baya cikin gwamnati, amma saboda alakarsa da waɗanda suke cikin gwamnatin, za ka ga yana samun ribar wannan alaka ɗin, zai iya janyowa garin su a zuwa wani abu. Ko yanzu in ka duba kamar shekarar nan bana cikin gwamnati da ta fice, amma alaƙa ta da wasu ma'aikatu na an zo an yi wasu ayyukan ai wanda mutane za su iya mura daga inda na fito, dole mana.
Na'am. To amma kamar al'umma sukan gane cewar wanda suka tura majalisa yana da gogewa ne ta fuskar irin waɗannan abubuwa ɗin ko kuwa iya?
To ai ka iya ido kima, ka fahimta ko?
Wataƙila mutum ya yi, kun gani. Idan ya zo ya ce zai iya yi gaba, za ku iya yarda ko ku yarda. Ko kuma mutum yana zaune ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, kun ga babu ci gaba. Sai ku canza shi, ku kawo wanda kuke kallon zai iya yi. Ai ido kima. Duk nasarar da mutane suka samu a dimokuraɗiyya, su suke taimakon kansu da kansu su samu wannan nasara. Da amma sun rufe idon su, suka kasa kallon zahiri, ka gane, suka bi son zuciyarsu, shi kenan za su ci gaba da zama a inda suke zama din.
Amma ta yaya kake ganin misali haka za ta yi wa irin halin da aka samu kai, misali kai kuka ni tagumi tsakanin su masu zaɓe ɗin?
Idan har shi ɗan majalisa ya san cewa zai dawo ya zo ya fuskanci mutane, mutane ne za su yi masa hukunci, ba wasu ne za su tilasta shi akan mutane, ana zaɓensa ana kuka ana Allah ya isa ba. Kuma ya san cewa duk yawan kuɗin da ke aljihunsa ba zai zo rana guda ya ce ya saye mutane sun zaɓe shi ba, ya san mutane za su yi masa hukunci. Na tabbatar maka abubuwa za su gyaru. Amma inda hatsari yake shine, baka san hawa ba, baka san sauka ba, a tilasta ma ɗan majalisa a kanka ko zaɓaɓɓe a kanku shine wakilin ku, ba yadda za ku iya yi, shine wakilin naku, zai zo yi abin da ya ga dama. Dole ne idan kana so sai dai a bari dimokuraɗiyya ta yi aikinta tun daga zaɓen cikin gida, ya zamana da ruwan mutane ya zama ɗan takara, mutane da kuma suka zaɓo shi da kansu. To za ka ga yana shiga cikin lamuran mutanen, yana iya fitowa fili a gidansa ya zauna, mutane sun san inda za su je su gidansa da safe, sun san inda za su neme shi da rana, dukkanin lokuta. Amma a zaɓi mutum ya iya tafiya wata 6, wata 8 bai shiga cikin garinsu ba, ko gaisuwa ko jaje, ya sake dawowa zaɓe saboda ya ɗan kawo muku wani abu, ku sake zaɓensa. Wannan hatsari ne babba ƙwarai da gaske. Kar ka yi zaton cewa za a samu wata nasara ko wata natija ta fito daga wajen wannan ɗan majalisar. Tuni dama kafin zaɓe ya riga ya yi wa constituency ɗin ko senatorial ɗin, ya riga ya yi mata kuɗin goro, ya sani kowa yana da farashi. Saboda haka ba zai tsaya tsayin daka wajen ganin ya janyo wa mutane alkhairi ba, don ya san yana da farashi, kowa yana da farashi, kuma kowa ba bai ma damu da duk abin da za a yi ba, kawai a je a yi shi kenan.
To amma, honorable, mai maganar wannan oversight function ɗin da kake magana, wadda ɗaya daga cikin aikace-aikacen ku, ko kuma ce 'yan majalisa, ya tasirin oversight ko kuma duba ayyuka yake wajen samar muku da ko kuma samar wa 'yan majalisu irin wasu ƙarin ayyuka, tunda za ka iya cewar wani shugaban ma'aikatar ya yi wani abu ba daidai ba, sai a ce a to tunda haka ne bari ya za a yi?
Ai oversight function yana da matuƙar tasiri a wajen, idan har da oversight function, na tabbatar maka ƙasa za ta zauna lafiya. Ai rashin oversight function shi yake janyowa matsala. Shi ne za ka ga ana kukan, duk wannan kukan da su 'yan majalisa suke yi, ka gane ko? Kukan daɗi ne. Shin kuɗaɗen nan da aka ba jami'an tsaro su sai makami an saya? Shin ayyukan da jami'an tsaro suke yi suna yi? Shin kowanne yana aikinsa daidai yadda yake? Shugaban ƙasa yana yin aikinsa? Ai mu akan wannan bibiya ɗin ce ta sa muka gabatar da ƙudurori akan Obasanjo cewa ya kamata a tsige shi, baya yin aikinsa kamar yadda ya kamata. Akan irin wannan aikin ne ta sa muka tsige gwamnan Plateau Dariye, saboda ana kashe kashe mutane, ka gane ko? An ƙi a ɗauki matsaya. Akan wannan ne ta sa muka ringa dodging, mun rufe kuɗaɗen wasu ma'aikatu, muka ƙi yin hulɗa tare da su. Duk bibiya ce take janyowa. Amma idan aka ce babu bibiya, ku 'yan majalisa kuna da farashi, shugabannin ma'aikatu sun sa muku farashi, kuna zuwa kuna rashin gaskiya da su, ba za ku iya fitowa ku faɗi laifinsu ba.
To amma Honorable Kawu Sumaila, a yanayin da ake ciki na mutane kamar sun zama kaji, ana ganin sai da tsaba kamar yadda wasu suke magana. Ga dai abubuwa sun fito na aikace-aikacen 'yan majalisu da nauye-nauyen da suka rataye niki-niki bisa kansu. A gefe guda kuma ga 'yan kunji-kunji na mutane. Kana ganin ba dole a ce nama ya ɗauko dahuwa kuma a maroman naman ɗanye ne jagab ba?
Akwai hatsari a cikin wannan al'amari ko wannan magana da kake yi.
Na'am.
Dukkanin su abin da kake kallon ya lalace ɗin nan, to yana lalacewa ne idan mutane suka sa son zuciya a ciki.
Na'am.
Wato babu hatsarin da ya fice a ce yanzu misali an zazzaɓe da duk wanda ya ce maka a zaɓen da aka yi min guda uku, a tun daga zaɓen cikin gida, kuɗi ne ya sa wa'annan mutanen suka zaɓe ni a su da ta kai, ka tambaye mutane ka ji, babu wannan dalilin. Zaɓen farko, zaɓe na biyu, zaɓe na uku, duk ba wanda kuɗi ne ya sa suka dawo da ni. Muna zaman lafiya tare da su da girmama juna a tsakaninmu, amma duk wani abu da ya samu to namu ne da ni da su. To hatsarin da ake ciki yanzu shine mutum ya ba ruwansa da ku a cikin ƙananan hukumomin da yake wakilta ko kuma ƙaramar hukumar da yake wakilta, ba zai zo ba, ba zai shiga sha'aninku ba, ba za ku je gidansa ku gan shi ba, ba zai zo gaisuwa ko jaje ko munna ba. Amma in zaɓe ya zo shi zai ɗebo kuɗi, kuma in ya yi dace akwai gwamnati, gwamnati ta tilasta shi a cikin mutane.
Na'am.
Ya zo ya zama shugaban mutane. Ya kake zaton zai yi ƙoƙarin kare haƙuƙuwan mutane? Ai kawai abin da zai lura da shi shine ku ba ku da muhimmanci. To wannan shine bala'in da muka faɗa a ciki. Mutane dole ne su fahimci cewa babu gabar da take da tasiri a demokaradiyya ta shugaba mai cikakken iko kamar majalisa. Idan da ingantacciyar majalisa, na tabbatar maka matsalolin ƙasar nan kashi 40 cikin 100 za su daidaita. To ba za ka samu ingantacciyar majalisa ba sai ka samu ingantaccen zaɓe da ingantattun 'yan majalisa.
Amma honorable, maganganun na ingantaccen wakilai da ake ta fatan samu, bayan hanyar zaɓe da shi ne ke tabbatar da mutane ingantattu, akwai batun kamar wannan siyasar kuɗi ɗin nan wadda ake ta magana kanta. Wasu sai ka ji suna cewa su ba ma sa sayan rago sai ranar layya da makamantan irin wannan abubuwa ɗin. Kana ganin wannan ba shi da alaƙa da mai yiwuwa talaucin da aka Na'am, eh.
Nake gaya maka. Ya samo asali ne daga wannan.
Na'am.
Waɗanda ake zaɓa ɗin ba mutane ne suke zaɓar mutane ba. Duk a cikin wata hiratawa na gaya maka, babu bala'in da muke ciki yanzu wanda ya fice yadda gwamnonin ƙasar nan kaf suka ɗauki dama suka ɗora wa kansu. Dama irin ta Allah, tunaninsu suke yi kamar su Allah ne, kamar su kun ne suna kashewa suna rayawa. Su za su zaɓi waɗanda za su je su majalisar ƙasa, ma'ana majalisar dokoki da kuma majalisun tarayya da dattijai. Su ne kuma za su zaɓi 'yan majalisar gida. Su za su zaɓi wanda zai yi shugaban ƙasa. Su za su zaɓa masa mataimaki. Su za su zaɓi shugabannin jam'iyya. Su naɗa shugaban alƙalai. Su ne za su sa shugabannin ƙananan hukumomi. Mutane ba su da cewa. Saboda haka lamari ya lalace a ƙasa gaba ɗaya. Babu wanda yake cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda me? Saboda fin ƙarfi ya fito ƙarara, baka isa ba. Ba wanda ya isa. To idan dai power bata dawo hannun mutane ba, ina tabbatar maka za a ci gaba da irin wannan kuka. Shi kuma gwamna daga ran da ya bar ofis, ka fahimta ko? To daga ran da ya shiga damuwa. Idan ƴaƴansa ne suke kaiwa da kawowa, ƴaƴan nasu za su zama ba su da cewa a wannan gwamnatin. Idan matansa ne suke kaiwa da kawowa, matan nasu za su zama ba su da ta cewa. Idan ƙannansa ne za su zama ba su da cewa, shi ma dan ba shi da ta cewa. Ƴaƴa ko ƙannai ko matan gwamnan da ya zo sabo, su ma zamanin su ya zo, su yi shekara 4 ko kuma su yi shekara 8. To dole sai mun tsaya mun gyara wannan yanayin. Kowa ya yarda cewa gyarawa zai yi, ba wai yanda al'amarin yake tafiya haka kawai zai tafi ba. Misali, a local government ɗinku, ɗan majalisar ku, ku ce kun yi wata 6 ba ku gan shi ba, ba ku ji labarinsa ba, kuma ya dawo ya zo ya fuskance ku cewa ku zaɓe shi. Kaga bai san ma matsalar ku ba kenan. Ko baka gane abin da nake nufi ba?
Na'am, na'am.
Ko kuma sanatan ku ga baki ɗaya in aka yi zaɓe har sai an yi shekara 3 Zai fara dawowa cikin harkokin mutane, amma tsawon shekara 3 ba ku isa ya zo muku jaje ba, ba ku isa ya zo muku gaisuwa ba, ba ku isa ya taya ku murna ba, ba ku isa wani al'amarin ku ya taso ku gan shi a cikin al'amarin ku ba, ko kuma yau ɗin nan a gaya masa wannan yana asibiti a ɗauke shi a kai shi, wancan ya zo da gudunmawa, duk irin wayannan abubuwa ba ma ruwansa kawai saboda ya yarda cewa ku ɗin nan kuna da farashi, ku ɗin nan gwamnati za ta tilasta ko shugabannin jam'iyya za su je su karɓo la'ada su zo su sa aljihunsu su tilasta wa mutane su zaɓe shi. Dole sai dama ta dawo hannun mutane wajen zaɓar wanda zai tsaya tsayin daka ya ta cewa gobe ba shi da wata dama illa wajen mutanen nan.
Na'am, kaga honorable, a wannan gaba ɗin akwai batun kamar ka ce dillalan siyasa waɗanda su ne suke kaiwa da komowa tsakanin shugabannin da suke mulki da kuma talakawa. Kana ganin waɗannan laifukan duka bai kamata a ce sun isa su ɗauka ba su?
Suwa?
Misali su kartagan siyasa.
Idan dillali ya tafi ya je karɓo kuɗi, ya zo ya kawo muku kuka kore shi, ko kuma kuka karɓi kuɗin da ya kawo muku, amma kuka zaɓi abin da ba shi yake so ba. Kana jin gobe ba an riga an gyara ba?
Na'am.
Za su sake maimaituwa.
Ina ka bar halin da ake ciki na matsin tattalin arziki kuma matsin rayuwa da mutane suke?
Ai shi ne yasa na ce idan aka kawo maka ka karɓa. Ai da gangan da ganganci matsalolin aka kirkire su.
Na'am.
Saboda kana jin yunwa, kana da buƙata, an kawo kuɗi a yi wasa da hankalinka. To abin da ya kamata mutane su gane shi ne, in an kawo kuɗin ka karɓa, idan mutum ya isa ya je haɗa ka da ɗan sanda cewa na ba shi kuɗi ya je shi akwatu ya zaɓe ni bai zaɓe ni ba, in ya isa. Saboda haka dan ya karɓi wannan kuɗin, dan ya baka wannan kuɗin, sa kuɗin aljihun ka je ka zaɓa abin da ranka yake so ka yadda. Kar fa ka ɗauka cewa kai da ka je kai zaɓen nan shikenan kai ma Allah ba zai tambaye ka ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala zai tambayi mai mulki, kai ma Allah sai ya tambaye ka. Domin ka san dai shekara 18 ni'ima ce ko Allah ya maka, haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
Da Allah ya baka basira ka yadda wannan baki ne, wannan fari ne, wannan ja ne, za ka rarrabe. Wannan ma ni'ima ce Allah ya baka. Ko?
Na'am.
Ita kanta dimokuraɗiyya ta zo ta same ka cewa ga shugabannin wanda zai wakilce ka a Abuja ko a majalisar jiha ko kuma wanda zai zama gwamna, shi ma kana da iko na ka zaɓi wanda kake so. Ni'ima ce Allah ya yi maka.
Na'am.
In kwa ni'ima ce Allah ya yi ma, summa la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Allah ya ce wallahi kuma wannan rana sai mun tambayi duk ni'imar da muka yi ma ɗan adam. Sai ka ba da basinka. Saboda haka idan gashi a zahiri mutumin da zai taimake ka, ya taimaki addinin ka, ya taimaki al'umma, wani dalili saboda an ɗan baka wani abu, ka ƙi ka je ka ƙi zaɓensa, ka je ka zaɓi lalatacce, ka taimaka wajen lalata al'amura, kuma kai ma sai ka amsa tambaya wajen Allah. Ba shugabanni ne kawai za su amsa tambaya a gobe kiyama ba, masu jefa ƙuri'a ma za su je su amsa tambaya a wajen Allah.
Kaga honorable, akwai waɗanda za ka kamar su reading psychology ko kuma karantar yanayi na ɗan adam na talakawa suke yi. Misali kana buƙatar abinci ne, bari ko a yaudare ka da abinci, misali ko kuɗi kake da buƙata a yaudare ka da kuɗi, irin wannan abubuwa ɗin. Ta yaya kake ganin za a magance wannan ƙalubale ɗin Ta fuskar
Gashi nan ku ne za ku magance. Ai ita dimokuraɗiyya, kaga, ita dimokuraɗiyya ba ta yiwuwa dama sai da gidan jarida.
Na'am.
Ita dimokuraɗiyya ba ta yiwuwa sai da 'yancin faɗar baki, albarkacin bakinka.
Na'am.
Saboda haka dole ɗan gidan rediyo su tashi su wayar da mutane kai. Duk wanda ya kawo maka kuɗi ka san shi kafin ya tafi majalisa, ka san shi kafin ya zama sanata, ka san shi kafin ya zama gwamna ko ya zama kwamishina ko ya zama ciyaman. Karɓi kuɗin je ka zaɓa abin da kake so kake ganin shi ya fiye maka alkhairi.
Na'am.
Dole ne malamai su fito su yi jawabi kuma a saurare su, a yadda da jawaban da suka yi. Idan mutane suka gani cewa sun kawo kuɗin sun ba ku kuɗi, kun ƙi zaɓen su, kun je kun zaɓi ingantacce, na tabbatar maka za a rage sata a gwamnatin, za a rage zaɓo mutanen da ba su da ruwa da al'umma, abin da suke da ruwa da shi kawai mutanen suna da. Duk wannan abin ya danganta akan halin da mutane suke ciki. Duk yunwar da mutane suke ji, mutum sai ya zo shi ya ce ga kuɗi, Me yasa kwana 3 da suka fice bai neme ka ya baka ba, sai yanzu da za a je zaɓen ƙuri'a ya ce je ka ka jefa mu? Kana karɓa ka sauke kuɗinka, ka je ka a gabansa ma ka zaɓi wata jam'iyyar, ka ce in yayi zai je kai ka wajen ɗan sanda. Ko kuma talakawa, tun da yanzu ma ga abu ya fito a zaɓuɓɓukan nan da aka yi guda biyu, na Osun da na Ekiti, sai aka ga sun zo su wani gida, jam'iyyar ko gwamnatin sun zo suna raba kuɗi wanda za a tafi, sun kirawo shugabannin jam'iyya, mutane su fito su je su dakawa wannan kuɗin wa wasu kuɗin su ne barayi suke rabawa. Su ɗibi wannan kuɗin, kana ji ko? Idan sun isa su je su kai ƙararsu su ce mun zo muna raba kuɗin zaɓe, sun zo sun dasa mana wawa. Da kun ziga gidan da suke yi, ku kira mutane da yawa ku je ku haura. Inda ɗan sanda a wajen in ya isa ya harbi mutum, ba wanda ya isa. Shi kansa ɗan sanda da bindiga sai ya ɗiba ya sa kuɗin a aljihunsa. In aka fara yin wannan, na tabbatar maka da cewa shi kenan duk wannan lalatattun masu mulki babu wanda zai zo shi ya zarewa mutane ido ya ce da kuɗin ku ne fa. Kuma da mutane suka tsaya suka ce Buhari suke so, Jonathan babu kuɗi a hannunsa? Jonathan babu 'yan sanda a hannunsa? Jonathan ba Central Bank? Jonathan ba soja? Babu alkalai a hannunsa, babu hukumar zaɓen a hannunsa. Amma mutane suka ce a'a, suka kawo shi. Tunda ba su ji daɗi ba, shi kenan hannun da ya ƙirga riba sai ya zo ya ƙirga faɗuwa kuma. Ko baka gane ba, ita dimokuraɗiyya experiment ce, trial ne. A yi yau sai ka ga wanda ka ɗauko ɗin kake zaton mutumin kirki ne, ba mutumin kirki ba ne. To Allah ya taimaka, dama akwai ranar sakamako, shine shekara 4. Ka gani, ai rana dubu ta mai ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya, duk zai ka kille masa kai a wannan shekara 4. Ko baka gane ba?
Na'am.
Kuma ai Bahaushe ya faɗi wata magana. Ranar gudu matsiyaci sarki.
Na'am.
Ba shi da shi bai ba da ajiya ba. Duk in an gama, an gama cika baki, an gama yawo a cikin mota, an gama nuna isa da sauransu, ƙasa za a dawo a zo a ce talaka zo ka zaɓe ni. To kai talaka ran nan ka zama sarki. Ko ba komai more.
Na'am. Honorable, batun wannan quality representation ɗin nan da ake ta magana, ko kuma Wakilci mai inganci da ake ta magana wadda mutane suke fata.
Faɗi da Hausa.
Waɗannan abubuwan da ka kawo, kana ganin kawai su ne mafita, ba wata mafita, tunda kaga an gwada, an gwada, an gwada, ba ɗaya ba biyu ba, abin kamar baya aiki?
Akwai sharuɗa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda cewa idan aka aiwatar da su to shine an sami ingantaccen wakilci da ingantacciyar gwamnati. Shari'a Islamiyya wariha yau 1444 ta zo ita ma da sharuɗa waɗanda idan aka bi su an tabbatar da ingantaccen wakilci. Kaga shi yasa ranar Juma'a ko magabata cikin huɗuba suka yi sa mana a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanhaakum 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum bihi la'allakum tadhakkarun. Kullun zaka ji malamai suna faɗa. Inna Allaha, hakika Ubangiji, ya'murukum bil adli, yana umartar ku da adalci, wal ihsani, da kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, da kuma taimakawa makusanta. Makusantan nan na zumunci ne ko kuma makusanta na maƙwabtaka. Kuma wa yanhaakum anil fahsha'i, ya hana ku alfasha, wal munkar, da munanan abubuwa, wanda duk corruption ɗin nan da bad governance ɗin nan duk suna ciki. Da zalunci, ka gane? Dukkaninsu suna ciki. Duk Juma'a za ka ga malamai suna jaddada wannan abu. Haka ita ma kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsara wasu tsare-tsare wanda idan aka bi su shikenan za a samu ingantacciyar gwamnati. Kamar accountability, ka gane ko? Wato ƙididdigewa, a tabbatar da tsari, komai ana tafiya da shi akan tsari. Ka gane ko? Transparency, a yi komai a fili. Idan 10,000 ne kuɗin constituency ɗin nan, a fito da shi 10,000 ne. In ma dai yaya ne, a ringa fitowa ana gaya wa mutane zahirin abin da ake ciki. Inclusiveness, Wato a yi tare da mutane, kowa ya zama da shi ake yi a cikin harkar. Participation, kuma kowa a janyo shi ya zo a haɗu da shi wajen sauke nauyin wannan wakilcin. Idan kuduri za a gabatar, ya zama na mutane suna da ruwa da wannan kudurin, kana yi musu jawabi, sun fahimce ka, ka fahimce su, ka shigo da su cikin abin da kake yi. Kuma a wajen zaɓar ɗan majalisa ɗin ko kuma wakili ko kuma gwamna ko shugaban ƙasa, dole ne ka duba capacity. Shin wanda mutumin nan yana da is effective, zai iya, is efficient, yana da efficiency, wato yana da ingancin da shi zai iya din ma. Ingancin nan kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yau shekara 1000 da wani abu ya faɗi sharuɗin da za a bi a wajen zaɓar shugaba da zai je shugabanci mutane. Ka gani, ana neman kawiyun, mai ƙarfi na ƙarfin zuciya da ƙarfin jiki. Ana neman alimun, masanin abin da ake magana a kansa, wanda ya hada da yaran da kuma dokokin da duk abin da za a yi. Alimun, hafizun ne, kiyayewa, wanda zai iya kiyayewa amana in an bashi. Da wane da wane da wane, kai ka sani wane ya fi wane amana. Ko? Sai wanne ne? Hafizun, alimun, kawiyun. Haka dai ga sunan wannan abubuwa guda biyar, kamar yadda aka yi da Annabi Yusufu, kamar yadda aka yi da Annabi Musa, da za a bashi amana waziratul maliya, shi Annabi Yusuf kenan. Annabi Musa kuma da wanda ta yi recommending ɗinsa cewa Annabi Shu'aibu ya bashi aiki. Wa'annan sharuɗa guda biyar da su ne za ka zaɓi wakilinka.
To amma honorable, kusan da ƙarshe-ƙarshe, halin da ƙasa ta samu kanta na rashin tabbas kamar yadda mutane suke gani, kamar menene nauye-nauyen da ya rataye kan 'yan majalisu wajen ganin sun fitar da mutane daga cikin wannan yanayi, tun da kaga kamar su ne wakilan al'umma?
Wakilan al'umma su fito su gaya wa mutane 'yan ƙasa halin da ƙasa take ciki, su ja hankalin shugabanni ta hanyar tona asirin abin da yake tafiya a cikin gwamnati, saboda 'yan ƙasa su sani, su yi wa gwamnati bara'a da tawaye don nema wa kansu sauƙi. Kada a haɗu da su 'yan ƙasa suna kuka, su kuma suna yi wa gwamnati tafi, je suna burgewa, suna ɗaukar hotuna da gwamnati kamar ma komai daidai yake tafiya a ƙasa.
Yanzu kamar abin da ake gani a zauren majalisar dattijai na batun yiwuwar kawo ƙudurin tsige shi shugaban ƙasa, kamar yadda ake ta yamaɗiɗi. Misali, a irin wannan gabar, yana bisa doron aikin majalisa?
Kwarai da gaske, kwarai da gaske. Ko da ba za ta iya ba saboda yadda dokokin suke, ai ina tabbatar maka da cewa ya kamata a yi hakan don a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Kamar ya?
Da suke cewa za su cire shi. Ai kaga wannan ya nuna kenan shi ma fa doka a sama da shi take. Kuma zaɓarsa aka yi don ya kare rayuka da dukiyoyi da mutuncin al'umma. In ya kasa, me amfanin zamansa a wajen? Me amfanin yadda da aka yi aka bashi gidan da ya fi kowane girma gida da inganci a Najeriya? Me amfanin abin da ya sa aka kira shi C-in-C, Commander in Chief of the Army Forces? Duk soja suke kasansa, duk 'yan sanda suke kasansa, kuɗin ƙasa yake kasansa, a bashi abinci kyauta, a ɗinka masa riga, a shigar da shi ya hau jirgi ya je duk inda ya ga dama. Menene dalilin da ya sa ko da rashin lafiya ya ɗauke shi a kai shi asibitin da ya fi kowanne, shi da 'ya'yansa da matansa suna zaune cikin aminci da walwala da jin daɗi? An yi masa aka yi haka, shi kuma saboda ya yi amfani da tunani da kwakwalwarsa ya raba mutane da halin da suke ciki na kakani, halin da suke ciki na damuwa.
A wannan
Ba wai yi masa aka yi saboda ya fi kowa asali, ya fi kowa gata a Najeriya ba. Ko shi aka fi tausayi ba.
Na'am, kaga a wannan gaba din, misali, abubuwa suna ta faruwa, wasu na ganin me yasa ba a taso da irin wannan magana ba din, misali su yan majalisu ba su taso da irin wannan magana ba sai a kamar ka ce last lap na ita gwamnatin, misali sai a ƙarshen ita gwamnatin, duk da cewa abubuwa sun ta faruwa a baya wanda ya kamata a kai ga wannan mataki. Wani ya nuna cewa kamar
suna ta zaton wani abu zai iya yiwuwa, in suka ga bai yiwu ba, ga kuma lokaci ya ƙare. Kuma shi dan adam ka san haka dama yake, kullum yana zaton Faɗuwar ɗan wani abu zai faɗo ya kama. Idan ya ga abin ya zama bai faɗo sun ba, to kuma sai ya haɗa kafarsa. Hakan sai a samu ribar da ake so a samu.
Wannan shine hikimar?
Ni dai a gani na hakan ne.
To amma kuma kamar bai ci karo da nauye-nauyen da suka rataya kan ita majalisa ba misali, tunda ai an yi ba ɗaya ba biyu ba tun ba yanzu ba. Na'am.
Ya ci karo mana, dan tun wuri ya kamata.
To amma kenan me
Amma ka san ita tsigewar ba abu ne mai sauƙi ba fa.
Na'am. Menene process na tsigewa din a gurguje?
Na gaya maka yadda ake yi a tsige shugaban kasa shi ne idan an nemi laifin, to 'yan majalisa a majalisar dokoki, in ɗan majalisa ne zai gabatar, yana neman 'yan majalisa 121 su sa masa hannu ya gabatar ma da kudirin tukunna. In sanata ne, yana neman sanatoci 30 da wani abu su sa masa hannu ya gabatar da kudirin. In an tattauna an yadda, to mutum 240 da wani abu su ne za su yarda. A majalisar ta dokokin dattijai kuwa mutum 70 da wani abu su ne za su ce sun yarda. Eh, wannan laifi ya kai a tsige shugaban kasa. To sai shi shugaban majalisar dattawa ya rubuta takarda zuwa wajen babban alkali ko babban mai shari'a na ƙasa cewa ga cajin da take cajin shugaban ƙasa da shi. Shi kuma sai ya kafa kwamiti na mutum bakwai na ƙwararru alƙalai su zauna su duba cewa wannan abin ya kai a ce an tsige shugaban ƙasa ko bai kai ba. In ya kai, to sai ya dawo musu da shi cewa eh, wannan abin ya kai ku iya tsigewa shugaban ƙasa. To sai su tsige shugaban ƙasa da kashi 2 cikin kashi 3 na majalisar, kowa ya tabbatar da haka. Majalisar wakilai 241, majalisar dattawa 70 da wani abu.
Akwai wata tambaya mai muhimmanci da bai kamata mu ƙyale ta ba, shine kaga ga yanayin da mutane suke ciki. Wasu suna cewa shi talaka ma a yanzu wani irin critical tunani zai yi maka, yana ta masara misali. Akwai irin ƙungiyoyin rajin kare yankuna haka, misali kamar a ce Sumaila Development Association, wasu dai ƙungiyoyi haka zaka kwamarawa ne wanda ake ganin yan gwagwarmaya ne, kuma irin wannan ƙungiyoyin za ka ga kamar suna da faɗa aji a al'amuran da suka jibanci tafiyar al'umma. Yawanci ana ganin irin wannan ƙungiyoyin da ƙarshe waɗanda ludayin suke kan ɗau ma kan yi amfani da su wajen cimma burace-buracensa na siyasa, musamman 'yan majalisu ko kuma masu neman a zaɓe su a majalisu. Kamar ya tasirin su yake a wajen 'yan majalisu misali?
Yana da tasiri mana, ƙwarai da gaske da tasiri. Ai ita dimokuraɗiyya tana tafiya da irin waɗannan, su ne gishirin dimokuraɗiyya. A civil society organization da community based organization su ne gishirin dimokuraɗiyya. Sun suka tsaya suka yi aikinsu kuma sun san aikinsu, ina tabbatar maka da cewa ni dimokuraɗiyya za ta tsaya. Ita kuma majalisa ba ta tafiya daidai idan babu 'yan jarida, babu su waɗannan irin ƙungiyoyin.
Kamar magana muke ta alaƙar su waɗannan 'yan ƙungiyoyin misali da mutane na ƙasa-ƙasa, wadda kusan su ne ake ganin sukan ɗauki saƙonni na mutane ma su kawo wa shugabannin al'umma, musamman ma 'yan majalisu. Kana iya cewa sun gaza kenan misali, la'akari da yanayin da aka samu kai?
Ba na zaton haka. Kai ka faɗa cewa ga halin da ake ciki, su ma ai mutane ne, suna cikin wani yanayi na la haula wala quwwata.
Kamar ya, kamar ya?
Kamar yadda ka ce sauran mutanen ƙasa suna ciki, su ba daga cikin mutanen suke ba?
Kana nufin kamar su ma a make suke kenan ko me?
Idan ka ce mutane a make suke, su ma a cikin mutanen suke, ai kamar su ma a make suke kenan. Ba kasuwa ɗaya suke zuwa da mutanen ba?
Na.
Eh?
Na'am.
Kuma kasuwa ɗaya suke zuwa ba?
Amma kuma ai kaga akwai batun a ce ƙarfin zuciya na iya tunkarar ƙalubale haka.
Ina tabbatar maka da cewa su elite wayu a cikin al'umma. Ai Allah subhanahu wata'ala baya haɗa mutane akan bata. Da sannu Allah zai iya tasowa wasu mutane a cikin al'umma da za su fito su zo su kwaci al'umma. Ai da ƙasar nan ta kai wani zafi. Allah ya taso muka zo muka haɗu, muka haɗa jam'iyyar APC, muka tsaya akan a zo a yi Buhari, zaton mu za a fita daga cikin halin da aka yi. Allah bai sa mun samu abin da muke so a samu din ba. Yau an dawo Wata sabuwar magana, muna sake yin wani abu daban. Ganin dai an fita daga cikin wancan damuwa. Na Allah baya karewa. Duk lalacewa za ka samu waɗanda za su yi yunkuro akan a gyara.
Ya kake ganin tasirinsu a dunkule?
Suna da tasiri ƙwarai da gaske in za su tsaya su yi aikinsu kamar yadda ka'idojin aikin nasu ya tanada.
Kamar misali idan sun kauce daga kan layi, me yasa suka kauce kai a ganin ka?
Abin da yasa suka kauce, abin da yasa 'yan jarida suka kauce, ka gane? Abin da yasa 'yan siyasa suka kauce, abin da yasa sauran mutanen gari suka kauce, shi yasa suka kauce.
Ta Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, kusan da ƙarshen ƙarshe, masu sauraro su ka yi musu magana kan tasirin zaɓen wakilai na gari a dunkule wajen tabbatar da canjin da ake nema.
To, na riga na gaya maka. Yanzu kamar wancan Buhari aka ringa hange kawai. Amma duk wanda ya shiga inuwar Buhari ya ci zaɓe kawai shi kenan. To yanzu abin da za a yi shine ba shugaban ƙasar kawai za a kalla ba, ba gwamnan za a kalla ba. Sai an samu wakilai na gari system ɗin zai iya tafiya. Shugaban ƙasa shi kaɗai ba zai iya ba, gwamnan shi kaɗai ba zai iya ba. Sai an samu wakilai a majalisa ƙasa da majalisar dattijai ingantattu waɗanda za su iya zuwa su yi aikin su kuma taimaka wajen fitar da jaki daga duma.
Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, wallahi muna gode maka ƙwarai da ka ƙara yadda muka yi wannan tattaunawa da kai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Kuma muna fatan, ko kuma ce muna roƙonka nan gaba.
Zan zo in amsa tambayoyi akan wannan shirye-shiryen da na yi.
Mutane suna da tambayoyi tili wallahi da suke so ka amsa musu.
Duk su aiko ta cikin yardar Ubangiji zan zo a karanta mu gani.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, muna godiya ƙwarai wallahi.
Kuma na gode.
To Allah ya saka da alkhairi. To jama'a masu sauraro, a madadin Bashir Ato Gumel wanda shine jagoran wannan shiri, Laminu El Idris Tunuran na gabatar, ke addu'ar Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kai mu shiri na gaba domin jin mu da wasu baƙin da kuma wani batu. Ma'asalam, ku huta lafiya.
Mu lalubo, mu lalubo, mu lalubo bakin zaren mu ya 'yan uwa. Mu lalubo, mu lalubo, mu lalubo bakin zaren mu ya 'yan uwa. Ya 'yan uwa, kowa ya ji mu, mu karkato da hankulanmu, domin gano bakin zarenmu. Mu lalubo, mu lalubo, mu lalubo bakin zarenmu ya 'yan uwa. Mu lalubo, mu lalubo, mu lalubo bakin zaren mu ya 'yan uwa. Mu lalubo, mu lalubo, mu lalubo bakin zaren mu ya 'yan uwa.
Abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi ranar gobe kiyama. Wato law making, yin dokoki don inganta rayuwar mutanen ƙasa. Sai kuma oversight, wato bibiyar yadda ake tafi da mu'amalar gwamnati wajen ɓadda kuɗi da wajen tasarrafi dai na ayyukan tafiyar da ƙasa, bibiya abu a gani, a tabbatar ya yi daidai da dokokin ƙasa ko bai daidai da dokokin ƙasa ba. Na uku shine representation, wato wakilci, ya wakilci wannan yanki nasa, ko dai majalisar dattawa ce ko kuma majalisar wakilai, nan wajen ya je don kare buƙatar su a wannan zauren majalisa, a tabbatar ko ya tabbatar ba a cutar da su ba. To wannan abu mafi rinjaye dai wanda ake magana a kai, wanda ya shafi ayyukan da ake gani karara a mazaɓu 'yan majalisa suna yi, shine abin da ka fi mai da hankali a kai kake so ka ji yadda wannan abu. To wannan ya faɗo a cikin wani tsari ne da 'yan majalisa suka yi, wato wanda ake ce ma constituency project. Wato ayyuka da ake yi don raya Mazaɓu da 'yan majalisun suka fito daga cikinsu. Ya kasu kusan kashi biyu ko kashi uku a ɓangaren constituency project ɗin da kuma na kasafin kuɗi na ƙasa, shi ma wannan yana da zaman kansa a ciki. A dukkaninsu 'yan majalisu suna samun dama su janyo wannan aikin zuwa gida. Akwai tsari na farko, shine dukkanin 'yan majalisa suna raba wani kaso na kuɗi ko ana raba musu wani kaso na kuɗin aiki, a ce ku kawo aiki na kaza, ta yanda mazaɓar kowa zai ɗauki wannan aikin. Misali, akwai wani kaso da ake ce ma zonal intervention, wato gudunmawa da aka ɗauko ne daga cikin budget, sai aka sa mata zonal intervention, cewa duk yankunan nan guda shida za a raba wa 'yan majalisa da sanatoci. Misali zan baka, kamar a jihar Kano, mu muna cikin shugabancin da muka je muka tattauna da shugaban kasa har muka samu wannan abin da yanzu nan mu ne muka fara shi ake yi yanzu. Ana ba da kamar a ce majalisa za ta sa aiki na naira biliyan 100, da haka aka fara. In ta sa na biliyan 100 ɗin nan, duk zone za a raba wa 'yan majalisa da sanatoci ayyuka na naira biliyan 10. Ka gane, kamar zone ɗin North West da ke da majalis da ke da jihohi bakwai, to wannan biliyan 10 za su raba gida bakwai. Kana fahimta ta? To haka shugabannin majalisa su ma da nasu, na dattawa haka su ma na wakilai da nasu, shugabannin kenan. To wannan kuɗaɗe ana raba shi ne daidai jiha. Kano saboda suna da yawa ba sa iya samun wannan kasan da yawa kamar yadda Jigawa ko kuma Gombe da suke da wakilai kalilan. To kowane ɗan majalisa ana raba wannan kuɗin da kawo gwargwadon aikin da kuɗinsa ya tasan mu haka don ci gaban constituency ɗinsa, kuma ya ga ya saukewa constituency ɗinsa wani nauyi. To kaga irin wannan shine ake ce ma constituency project ɗin. Akwai maganar MDG kuma, nan ma ana ɗan rabawa, ɗan borehole ne ko ɗan gyaran makaranta ne ko block ɗin makaranta, shi ma dai za a rarraba a cikin wannan. To magana ta gaskiya, yadda ake samu kaga na wani ya fi na wani ya danganta da inda wani yake aiki. Misali, kaga ni sanda na yi a majalisa, na sa'a na zama shugaba a cikin majalisar har sau biyu. To wannan shugabanci da na yi ya bani dama ta ɗan abin da nake samu ya ɗara na sauran 'yan majalisa. Nakan raba shi uku: kashi ɗaya na yi a constituency ɗina, kashi ɗaya in ƙara wa wasu 'yan majalisun, kashi ɗaya kuma in sa shi a manyan ayyuka a hukumomi na gwamnatin tarayya. Misali, za ka ga kafin na bar majalisa na yi aikin ruwa, tuka-tuka da famfo sola kamar guda 300 a ƙananan hukumomin Sumaila da Takai, 300 ma da wani abu, wanda duk sunansu yana nan. Mun gina wasu asibitoci, kuma muna amfani da damar mu wajen yi wa su hukumomin magana idan mun ga wani abu ya taso. Misali, a babban asibiti na Kacako da na garin Gala, letterhead ɗina, takardar ofis ɗina, na aikawa minista, na yi wa kuma shi DG na primary health care magana cewa a karasa waɗannan asibitocin da aka fara, kuma alhamdulillahi aka karasa su. To da sauran abubuwa wanda muke iya samuwa. To kaga wannan dama ce ta ina shugabanci. To dama ta uku kuma shine kwamitin da ka kasance a ciki. Idan mutum yana kaman kwamitin lafiya, zai iya samun dama na ayyukan ma'aikatan lafiya ya je ya aiwatar da su. Idan mutum yana ma'aikatar misali wutar lantarki, za ka ga yana da dama ne ya yi abubuwa na ayyukan wutar lantarki ɗin. Ko kuma idan mutum yana kwamiti na agriculture, za ka ga ya samu dama ta wasu ayyuka wanda suka shafi wannan ayyuka ɗin. Don haka kwamitin da ka kasance yana da tasiri a wajen ayyukan da kake yi. To wayannan abubuwa su ne suka shigo wanda ake ce ma constituency project, wanda ayyukan ake samun ƙarin su. Ba wai dan majalisa za a ba kuɗin ba, amma dai aiki ne wanda za ka kawo iyaka aikin da kake so, in kuɗinka ya kai sai a je a yi ma. Har muka bar majalisa mu a haka tsarin yake.
Na'am, to amma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, kaga kamar mun ga yadda Kamar shugabannin majalisa, kamar yadda ka faɗa, sukan samu wani kaso mai romo fiye da wasu wakilan, ko kuma a ce mutum yana wani kwamiti. Kamar menene bambancin ku da